Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da ƙara kasancewa a Tagwaye TV. A cikin shirinmu na yau za ku ji cewa ƙungiyoyin ƙwadago sun janye shirin yajin aiki a Najeriya. Yanzu dai ɓangarorin biyu sun cimma matsaya wadda ta kai da dakatar da tsunduma yajin aikin nan da kwana 30 masu zuwa. Dama ƙungiyoyin sun yi shirin shiga yajin aikin ne saboda matsin rayuwa da mafi yawan 'yan Najeriya suke ciki, waɗanda suka samo asali daga cire tallafin man fetur da wasu sababbin manufofi da gwamnatin shugaba Tinubu ta gabatar. Wasu daga cikin abubuwan da aka cimma akwai 35,000 da gwamnatin tarayya ta amince za ta bayar ga duk ma'aikatanta kafin a sami matsaya kan sabon mafi ƙarancin albashi, wanda ake tsammanin za a mayar da shi doka. Da kuma dakatar da karɓar harajin man diesel nan da wata 6 masu zuwa. Akwai maganar motocin sufuri masu amfani da man CNG da ake sa ran gwamnatin za ta ɗabbaƙa nan ba da daɗewa ba. Akwai batun biyan albashin malaman gaba da sakandare na gwamnatin tarayya da ke bin bashi, wanda shi ma an miƙa shi gaban ma'aikatar ƙwadago da ayyukan yi domin ci gaba da duba shi. Akwai biyan kuɗin da suka kai naira 25,000 da gwamnatin tarayya za ta yi a duk wata har na tsawon watanni 3 ga magidanta miliyan 15, wanda za a fara daga wannan wata na Oktoba, kuma shirin zai haɗa da 'yan fansho. Haka zalika, gwamnati za ta sanya hannunta kan lamarin takin zamani domin sauƙaƙa samun shi ga manoma a faɗin ƙasar. Waɗannan na cikin abubuwan da aka cimma, wanda hakan ya kai ga fasa tafiya yajin aikin nan da kwana 30. Ƙarshen rahoton kenan daga bakin Hussein Alkhairi.